Shin ko kun taɓa samun labarin magungunan hana ɗaukar ciki na gargajiya?
Á fi
Sabbin ma'aurata na tururuwa zuwa wannan shago da ke birnin Legas a Najeriya domin sayan magungunan hana ɗaukar ciki na gargajiya da ake sarrafawa da itace. Galibin abokan hulɗar shagon sun amince da ingancin magungunan da suka ce ba su da illa ko kaɗan.
Oríṣiríṣi ọ̀nà méjì ló wà tá lè fi ṣe ìfètòsọ́mọ bíbí fún ti ògùn ìbílẹ̀ wa àti talágbo ẹ̀ wà, tolórùka ẹ̀ náà wà.
Muna da nau'ika biyu na maganin hana ɗaukar ciki da muke haɗawa da ganyaye da saiwoyi da kuma sassaƙe-sassaƙe. Muna haɗa waɗannan ababe da zobe, sannan mu tafasa su mu zuba su a cikin robobi mu ajiye har sai sun yi kwanaki 3. Mata na sha a duk lokacin da za su sadu da mazajensu.
To sai dai likitoci na yin gargaɗi a game da yin amfani da iri-irin waɗannan magunguna na gargajiya da ba a gudanar da wani bincike a kansu ba.
Unfortunately, many Africans are going for herbal concoction, but the science has not been able to prove the efficacy of this herbal concoction.
Galibin mutanen Afirka na yin amfani da waɗannan magunguna na gargajiya ne ba tare da an tabbatar da ingancinsu a kimiyyance ba.
The problem with herbal concoction is that the constituents are not identified or measured.
Matsalar magungunan gargajiya ita ce babu wani ma'auni na gwajin ingancinsu.
Masu wannan sana'a dai sun ce magungunan da suke haɗawa na biyan buƙatun abokan hulɗarsu.